Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan darasin. To alhamdulillah, yanzu mun kammala HTML. Kun san menene HTML da yadda yake aiki, kun san tags, su attributes, su elements da sauransu. So a yau sannan kuma mun haɗa waɗansu project da ku tare da HTML. So a yau kuma za mu zo akan CSS. Ku duba wannan hoton da kyau. So kamar yadda na faɗa muku, ginin website kamar ginin gida ne. In kuka lura, wannan za mu iya cewa kamar website ɗinmu kenan. Wannan ga nan sun gama amma sun yi gini kenan, HTML kenan. In aka zo za a sa mai CSS, shine za mu sa mai wannan, za mu yi styling ɗin shi da komai. To wanne kuke ganin ya fi kyau? Kun ga HTML zalla bai yi kyau sosai ba, amma idan muka zo muka sa CSS, to kun ga yadda ya kyau. To haka za ku kasance da ni yadda za ku ga yadda za ku yi style ɗin website ɗinku. Kowane kalan website ku sa shi yayi kyau. Da fatan kun shirya domin fara CSS. Da farko amma ina so ku ƙara fahimta yanayin yadda tsarin website yake. Ginin website kamar ginin gida ne. Na farko, kafin mu haɗa website muna buƙatar land, wato fili. To wannan filin shine muke kira hosting ko kuma server. So ga nan. Na biyu muna buƙatan domain. Domain ɗinmu shine address ɗinmu. To wannan address ɗin namu za mu iya a gida, in bayan mun zo mun gina gidanmu da komai, za a ba mu address, shine kamar a ce 141 something like that. Amma a website kuma zan iya cewa alhassansadiq.com.ng, skillsfast.com, afristar.co da sauransu. Sannan kuma ina buƙatan, bayan na sai fili na, ina buƙatan magina waɗanda suka iya gini. To shine zan nemo waɗannan magina ɗin a ɓarayin website zan kira su da web developers, wanda su ne suke gina website. To in na kira su web developers ɗin, sun san yare irin HTML, CSS da JavaScript. Sannan kuma sun san waɗansu sun san PHP, waɗansu sun san Node.js, waɗansu sun san Python. It depend da yanayin yadda mutumin da mutanen da ka kira. Za ku ko a ginin website waɗansu ai ba mutum ɗaya ba ne, a ginin gida ba mutum ɗaya ba ne, wannan yana aiki ta ɓarayi kaza, wannan yana aiki ta ɓarayi kaza. Haka ginin website ma za a iya haɗuwa mutane da yawa su yi gini saboda a samu a yi sauri a kammala. To HTML muna amfani da shi wajen ginawa kamar yadda kuka gani hoton da na nuna muku a baya. Sannan kuma CSS muna amfani da shi wajen ba da style ɗin website. Sannan kuma muna da front end da back end. Front end ɗinmu shine wanda muke amfani da duk abubuwan da muke gani, su HTML da CSS muna amfani da su wajen yin front end. Back end ɗinmu kuma muna amfani da su irin su PHP ko kuma Python ko Node.js da sauransu. So amma yanzu ina so mu yi focusing akan HTML da CSS ne domin ku fahimci abin da muke so mu nufi. To bari mu san menene ma wannan CSS ɗin. CSS yana nufin CSS wani yare ne wanda muke amfani da shi wajen style ɗin website ɗinmu kamar yadda na faɗa. CSS kuma yana nufin Cascading Style Sheets, ma'ana CSS, C Cascading, S Style, S kuma Sheets. To wannan kenan. Wato kamar sannan kuma akwai CSS syntax, shi wanda shine yanzu zan nuna muku. To CSS syntax ɗin nan shine na farko, in za duk ko in za mu yi selecting ɗin element, za mu ɗauko shi mu sa shi. Kamar yanzu nan da kuka gani misalin da muka ba da, ai mun ɗauko a tag ne, a element ɗin nan muka ɗauko, shi ne muke so mu yi style ɗin shi. Na farko da muka sa a, to mun yi selecting ɗin shi kenan. Sannan muka zo muka sa curly bracket ɗin nan, muka zo muka sa property ɗinmu a ciki. To property ɗinmu sai muka sa mai colon. Bayan mun sa property ɗinmu background color, sai muka sa colon. To bayan nan sai muka zo muka sa value ɗinmu, muka sa yellow, sai muka sa semicolon. To sannan muka zo muka sa curly bracket ɗinmu muka kulle. To yanzu mu haka abin da muke nufi shine mun yi selecting ɗin A, mun canza mai background color zuwa yellow. Wannan kenan. To wannan shine abin da muke kira CSS syntax. Zai iya yiwuwa nan mun sa h1 ne, mun sa h2 ne, mun sa class ne, mun sa ID ne, duk da ba ku san ko meye class da ID ba, za mu yi bayani akan yadda suke aiki. To kun ga mun ƙarin bayani ne, kun ga wannan shine selector ɗinmu, wannan kuma shine declaration ɗinmu. Ma'ana property ɗinmu da value ɗinmu in muka haɗa duka muna kiransu declaration.
So ko da yaushe mun zama muna rubuta clean code. To wannan kun ga da wannan duka iri ɗaya ne, amma kuma wannan ya fi mun daɗin karantawa, ya fi mun daɗin controlling akan wannan. To a wannan kun ga mun yi selecting p tag ɗinmu. Da muka yi selecting p tag ɗinmu, sai muka buɗe curly bracket ɗinmu, muka zo muka sa properties ɗinmu, wato font family muna so mu sa Arial da su sans serif da sauransu. Wannan font size ɗinmu muna so mu sa 85%, line height ɗinmu muna so mu sa 110%, sannan margin left ɗinmu muna so mu sa 30 pixel. To wannan shine property, wannan kuma shine value ɗinmu. Kun fahimta ko? Akwai hanyoyi da yawa wajen applying ɗin CSS. Muna da hanyoyi guda uku. Shine akwai hanyoyi guda uku wanda muke applying CSS, wanda muke implementing CSS ɗinmu. Wato hanyoyin da muke bi muke style ɗin website ɗinmu. Akwai hanya na farko wanda shine muke kira internal, wanda muke using style tag a cikin HTML document ɗinmu. Misali zan muku yanzu. Yanzu kamar a wannan HTML ɗin document ɗinmu zan iya zuwa in yi haka style, okay, sorry, a head tag ɗinmu zan iya yanzu haka style. To duk wani CSS ɗina zan iya zuwa in sa, kamar yanzu p tag ɗin nan ko. Bari na bar shi a blue. To bari mu duba mu gani. Yauwa, kun ga wannan shine p tag. To ga nan ya canza blue. Duk wani p tag da ke cikin website ɗinmu ya canza da blue. To wannan shine yadda muke yin, shine muke kira da internal CSS. Bayan shi muna da external. External shine wanda za mu je mu creating file ɗinmu, ma'ana kamar yanzu mu creating wannan file ɗin mu ce style.css. To sai mu zo nan a file ɗinmu, a cikin wannan file ɗin sai mu zo mu rubuta duka CSS ɗinmu. Yanzu kamar yanzu in ce p tag ɗinmu, sai in ba shi color bari in ba shi brown. So bari in goge wannan wanda muka yi na internal. Kun ga p tag ɗinmu ya canza color. Ok, bai canza color ba saboda ba mu linking ɗin CSS ɗinmu ba. Ok, bari mu linking saboda external CSS yana buƙatar mu linking ɗin CSS ɗinmu. Kun ga p tag ɗinmu ya canza color. To wannan shine external CSS. Bayan nan muna da inline CSS. Shi kuma inline CSS daga jin sunan shi kun san muna applying ɗin shi ne akan layi. So bari mu gani yanda muke applying ɗin shi. Ga h1 ɗinmu tunda mun yi na p tag, bari mu yi na h1 style, sai mu sa color, mu ba shi blue. Bari mu duba mu gani. To kun gani? Wannan shine inline CSS ɗinmu. Kun ga yadda muka yi applying ɗin CSS ɗinmu. So akan layi, wato da style attributes. Ai mun yi bayani akan attributes in ba ku manta ba. Mun yi bayani akan attribute a darasinmu na HTML2. Mun yi amfani da style attribute domin mu canza color ɗin tag ɗinmu. So wannan shine yadda muke adding CSS guda, hanyoyin da muke adding CSS a hanyoyin da muke implementing CSS a website ɗinmu. Sannan kuma zan muku ɗauko kowane hanya ɗaya mu yi practical da ku yadda za ku ƙara fahimta. Already wannan bayanin da na muku ne kamar su internal, external da inline CSS. Akwai, muna da type kala-kala, muna da type selector, muna da grouping selector, muna da combining declaration, muna da using descendant selectors. Muna ok, akwai basic selection technique da muke amfani da shi, muna da universal element, Kamar yadda kuka gani, na yi na ɗauko elements na sa, muna da ID, muna da CSS selectors, muna da grouping selector, muna da class selector. To kun ga muna da type selector, shine selector, shine the most simple selector ɗin da muke amfani da shi yanzu. Kamar yadda na yi amfani da p tag, na yi selecting p tag, to kowane p tag ɗinmu da muke da shi ya koma brown, to shine muke kira type selector. Kun ga wannan a nan misalin da na bada, h1 ɗin, duk wani h1 da ke cikin website ɗin nan zai zama red. Muna da grouping selector. Grouping selector shine kamar yanzu mu haɗe h1, h2, sai mu ba su color red. Amma kun ga anan ba grouping ba ne, mun sa h1 a nan shi kaɗai ya koma red, sannan muka zo muka sa h2 a nan ya koma red, mun specify. To maimakon mu yi haka, to sai muka zo muka sa h1, h2, za mu iya ƙarawa mu sa h3, za mu iya ƙarawa mu sa p, to duka su zama red. To kun ga wannan shine grouping. Muna da combine declaration. So za mu iya cewa za mu iya declaration ɗin color ɗin p tag ya zama blue, sannan kuma za mu iya zuwa mu ce mai font size ɗin shi ya zama 125. To maimakon mu haɗe haka, mu haka, me zai hana kawai mu buɗe mu selecting p tag ɗinmu, sannan mu zo mu ba da properties ɗinmu da value ɗinmu duka na color da font size ɗin a waje ɗaya? Sannan ma in muna so mu ƙara canza mai background color, za mu iya sa. In muna so mu ƙara wani abu, za mu iya duka za mu iya sawa a p tag ɗin nan, maimakon mu zo mu ta sa p p p kaza kaza kaza. To wannan is very simple, shi ma yana da daɗi amfani da shi. Wannan using the centered selector ɗin nan. To shi kuma wannan selecting ɗin nan, kamar yanzu a elements ɗinmu, selecting only m tag elements that are contained within p elements. Za mu iya cewa muna da paragraph element ɗinmu, misali, bari na bada misali. A paragraph element ɗinmu sai na zo na yi wannan tag ɗin. Ok, kuna gani ko? To yanzu bari in zo in zan yi copy ɗin wannan. Let me delete this. Kun ga mun yi selecting Hassan ɗin nan kaɗai ya zama blue. To wannan shine muke kira da descendant selector. Akwai universal selector. Za mu iya all kamar yanzu in muka buɗe div, za ku zo za mu gani yadda za mu yi amfani da div. To duk waɗansu elements da suke cikin div ɗin nan, font family ɗin su zai zama sans serif. So akwai kuma muna da ID da class, kamar yadda na faɗa muku a HTML ɗinmu, na ɗan fara muku bayani akan class da ID. So class attribute lets you apply the style rule name to an element. Wannan za mu iya, kamar yanzu kun ga wannan dot shine ɗin nan alaman abin da za mu yi selecting next class ne. To ga class name ɗin, sannan kuma ga abubuwan da ga property ɗinmu da kuma declaration ɗin da muka ba da. Sannan kuma akwai ID, shi kuma ID za ku ga muna amfani da hashtag. Difference between ID and class is that identifier to only one instance of the ID attribute value within a document. The ID attribute use a font size, wato hashtag kamar yadda muka sani. Duk muka ga hashtag muka ga suna, to muna nufin ID ne. In muka kuma dot muka ga suna, yana nufin class ne. Yanzu bari mu ba da misali. H2 ɗin nan bari mu bata class. Na sa class ɗina Hassan, to yanzu zan zo dot Hassan background color brown. Bari in koma H2 ɗina in sa mata wani abu. To.
To kun gani, background color ɗina ya koma brown da na yi selecting ɗin H3 na. Yanzu bari na yi na ID. H3 ɗina bari na bata ID. Ok, shi kuma bari mu sa background color blue. What is the problem? Practice. Okay, na yi matsalar frac. Okay, na yi mistake, na yi typing error. Kun ga background color ɗina ya dawo blue. To wannan shine yadda muke amfani da ID da kuma class. Mu haɗu a cikin darasi na gaba domin ƙarin bayani akan CSS, sannan kuma sai mu shiga practice mu ga yadda za mu yi aiki da CSS. Na gode, ni naku har kullum Alhassan Abubakar Sadiq.